Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Manuniya. To, mun sha gani a labaru na jaridu ko na talabijin ko kuma a rediyo mu ji cewa wata ta ƙona kanta, wata ta sha fiya-fiya, wata ta faɗa rijiya saboda an hana ta ta auri wani wanda take so, ma'ana masoyinta. To yau mun wayi gari da wani labari mai daɗi a jihar Jigawa a garin Gumel, inda muka samu labari wani matashi wanda yake zaune a Abuja an ɗaura mishi aure da wata da so uku kaɗai ya taɓa ganinta a rayuwarsa, kuma aure irin na zumunci, wanda mafi yawanci zaka ga matasa suna cewa ni auren zumunci To yau gashi. Jin wannan labari, Salinga TV ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta tashi ta niƙi gari tun daga inda take har jihar Jigawa, ba ta tsaya ko ina ba sai garin Gumel. Ko da zuwan Salinga TV ba ta zarme ko ina ba sai inda ake ɗaura aure. Salinga TV ta halarci wurin ɗaura aure domin ta gane ma idanuwanta, domin ta kawo masu kallo zahirin abin da ya faru. Ga kaɗan daga cikin ɗaura auren da aka yi.
Za a ɗaura aure da Malam Sani da Muhammadu Sani da Safiya a bisa sadaki 30,000 lakadan. Kun shaida ko? Za a ɗaura aure da Muhammadu Sani da Safiya a kan sadaki naira 30,000 lakada. A shaida. Alhamdulillah.
Bayan an gama wannan ɗaurin aure ne sai muka keɓe amarya da ango domin mu ji gaskiyan magana. Domin mu abin da aka gaya mana, so uku kaɗai ya taɓa ganinta. Rana na farko da aka ce ya je ya ganta, ko kuma aka ce ya je ya gaida ƙanuwar mahaifinsa, a ranar ne farko da ya ganta da niƙabi, bai ma ga fuskanta ba. Aka ce to wannan da ta zo ta gaishe ka ita ce matarka, ya ce alhamdulillah. Rana ta biyu, kasancewa a jihar Jigawa akwai doka ta wannan jiha cewa duk wanda zai aure sai ya je ya ƙaddamar da gwaje-gwaje, wato tests kenan, na cututtuka daban-daban, wanda a gurin ɗaurin aure za a ɗauko result ko certificate a nuna ma jama'a cewa wane da wance sun je sun yi test kuma alhamdulillahi za su iya auren juna. Wanda in aka samu akasin haka har aka ɗaura aure babu wannan, to shekara 12 ne kamar yadda aka harbarta mana a gidan gyara hali, wanda suka ɗaura auren kenan fa su za a kai. To wannan sanadiyyar zuwa wannan gwaje-gwaje shine rana na biyu da shi wannan ango Muhammadu Sani, kamar da kuka ji, ya ga wannan yarinya har ya ga fuskarta. Sannan rana ta uku ita ce wannan rana da aka ɗaura wannan aure. Amma kamar da na ce ne, bari mu ji ta bakin amarya da ango yaya lamarin yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da warhaka. To abin da yake faruwa shine dole ne ta faɗi haka saboda yadda aka haɗu magana ce ta haɗin iyaye wanda ba mu san juna ba, ba mu kuma taɓa ganin juna ba. Wannan ɗan uwana ne, amini na ne, kakarmu da ta rasu a wajen zaman makokin Allah ya haɗa komai da komai, mahaifinmu ya kawo wannan labarin. To shi yasa har aka aminta kuma aka yi, saboda ni ba ni da wani abu da ya wuce a rayuwata wanda ya wuce in yi biyayya, saboda kuma kake nema a rayuwar duniya iyaye su ne farko. Idan har suka ce ka bi, ka bi. Ni kuma alƙawarin da na wa rayuwata da addini na, ko da garwashi ne suka ce Sani taka, wallahi zan taka.
Ko da ko zai ƙona ka.
Ko da zai ƙona ni, saboda na san ba ma zai cutar da ni ba. Kuma a haka muka zo muka shaƙu bisa shawarwarin amini na kuma ɗan uwana, wanda na riga na biyayya, ya ƙara ƙarfafa mini gwiwa, saboda Auduwa ba zan ce komai ba a gare shi sai dai Allah ya saka da alkhairi. Saboda shi ya san komai aka yadda aka yi, kuma iyaye ne da suka haɗa, kuma mun san ba za su taɓa haɗa abin da Zai cutar da mu ba insha Allah.
To Alhaji Sani Sani, tunda an riga an yi wannan haɗi kuma Allah ya riga ya haɗa. Wanne kira ko kuma menene abun koyi na daga ita Safiya?
Eh, abun koyi shine yanda ita ma ta yi amanna ta kuma yi na'am. Sannan kuma ni ina kira ga al'umma matasanmu, musamman matasanmu yanzu da ake wani irin zamani. Uba zai ce yi kaza, yaro sai ya murtuke ya ce a'a kaza da kaza. Kamar misali a ce wane je ka auri yar wane. Wallahi matasan yanzu da dama za su ce a'a ina da tawa kaza kaza. To muna da namu muka bar su, muka yi na'am ba da kuma ba sai dan neman rabauta daga halaka zuwa tsira. Domin a rayuwar duniya duk abin da za ka yi, ka bi iyayenka farko kuma ka yi amince da duk abin da suka kawo.
Amin wa alaikum salam.
Kuna tare da Safiya Yusuf.
Safiya Yusuf, amaryarwa?
Je mana.
Amaryar Yaya Sani. To, amarya, shin ya zaki wato fassara wannan rana, musamman ganin cewar rana ce mai cike da farin ciki da tarihi a tare da ke?
To dai da farko ina Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Sannan kuma ina miƙa saƙon gaisuwa ga 'yan uwa da abokan arziki wanda suka zo wurin nan. Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gida lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara tabbatar mana da alkhairi.
Menene abu ɗaya ko biyu da zaki mana bayani akan angonki, yayanki, Yaya Sani?
Wani irin mutum ne shi?
Misali, wanne irin mutum ne Yaya Sani? Menene abun koyi tare da shi?
To abin koyi dai a tattare da shi, abin da na sani, mutum ne wanda yake bin maganar iyayen shi. Domin bin iyaye abu ne wanda yake da muhimmanci. Duk wanda yake so ya ga ci gaba a rayuwar shi, to ya kamata ya bi maganar na gaba da shi, kuma balantana ma iyayen shi. Shi ne.
Masu kallo, kamar yadda na yi shimfiɗar farko cewa mun sha ji ko gani mace budurwa ta kashe kanta ko ta ƙona kanta saboda an ce za a aura mata da wanda ba ta so. To ashe ana samun irin waɗannan matasa Muhammadu Sani da Safiya? Masha Allah. Duk da haka mun zanta da waɗansu a waje cewa za su iya irin wannan aure a wannan zamani da ake.